Asiri ne na neman haihuwa. Ga wanda yake neman haihuwa, ko mata ko miji, ko mace ko namiji. Akwai ma waɗanda fulanin suke yi, da ƙarshe fulanin ɗin sai ya zama musu matsala. Sai ya zama na mahaifarsu ta juya, ba su ƙara samun haihuwa ba. Wata kuma tun daga yin auren an samu shekara 1, 2, 3, wata an shekara 10 ma har yanzu ba a samu haihuwa ba. Wani kuma za ka ga ya yi auren yana son haihuwar shekara da shekaru, amma matar tasa ba ta samu ciki ba. Wata kuma sai ka ga he ta samu cikin sai cikin ya lalace. Wata he ta kusa haihuwa he ta yi ɓari. Wata he ta samu cikin wata 1, 2 sai ya zube. Wata kuma sai cikin ya juye ma, ka ga mace ta samu ciki ya shekara 1, 2 ba a haife shi ba, shekara 1 da rabi cikin ana ta wahala har yanzu an ƙi haihuwa. To duk dai matsala da ta shafi rashin haihuwa, ko a ce an yi fulanin, fulanin ɗin ya zo da matsala, mahaifar ta samu matsala, ko kuma fulanin ɗin ya ƙi fita, ko kuma wani abu da sauransu. To duk wata matsala wacce ta shafi rashin haihuwa, to darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ga asiri da muka zo da shi na musamman wanda gaskiya ba mu taɓa yin bayani akan asiri na haihuwa ba sai yanzu. Sakamakon akwai 'yan uwanmu mata, iyayenmu, ƙannenmu, antocinmu da suke tuntuɓar mu akan ba sa ganin muna ɗora kalar wannan asirin. Hakan ne ya sa muka ɗauki tsawon wata da watanni muna bincike da nazari, muka kuma samo wannan asiri wanda mun gwada shi, mun tabbatar da asirin, mun yi shi akan mata sun kai guda uku zuwa huɗu, kuma alhamdulillahi an samu galaba akan abin da ake so. To shi ne muka yi bayani a kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To wannan asiri ne na neman haihuwa ga waɗanda suke so su samu haihuwa kuma Allah bai ba su ba. To ƙarshen wahala ku ta zo in dai kun aikata wannan asiri darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a taɓa yin wannan asirin Allah bai biya buƙata ba. Ba wai alfahari muke ba, godiya muke ga Allah bisa wannan ni'ima da ya mana ta wannan asiri mai albarka. Masha Allahu, in dai zance ne na haihuwa, to fa ku share hawayenku, zancen ƙarshen matsalar ku fa ya zo. Yadda ake yin wannan asiri mai albarka. Yadda ake wannan asiri mai albarka, ana samun kaza wacce ta yi kwana 2 da fito da 'ya'ya. Wacce kwananta 2 kacal da ƙyanƙyaso 'ya'ya. To ana kama wannan kazar ne sai a samu gero, sai a tofa ma wannan gero yasin ƙafa 129, sai a cakuɗa wannan geron sai a ba ta ita da 'ya'yanta ta cinye shi. In ta cinye wannan geron, to bayan sati ɗaya sai a ƙara karanta wannan yasin 129, sai a ƙara ba ta geron ta ci da niyyar wance ta samu ciki da 'ya'ya kamar wannan kaza. Yauwa, haka ake wannan asiri.
Mana subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing.
Sai a samu baƙin ɗan akuya ko kuma ja sai a yanka.
Muna